To zan fa gaya ma 'yan kallo cewa za ku ga sabon MC, sabuwar duniya.
Mayan Fim zango na uku.
Kin zama sele.
Ka zama sele.
Na zama sele. Sannan akwai rabo, ko mutuwa ba za ta raba ni da ke ba.
Idan da rai sannan akwai rabo.
Mayan Fim.
Irinku wannan rayuwar take da buƙata, wanda za ku yi amfani da hankalinku, ku yi amfani da tunaninku, ku taimaki gidanku, ku taimaki unguwarku, ku taimaki ƙasarku. Amma aka samu akasi, a ce rayuwar ba ko ina za a ƙare ta ba sai a wajen gala.
Ba uban da ya isa ya hana mu ɗora gidan sama a wannan ƙauyen.
Na tattaro mutane, na koyar da su rawa, na zo garin nan domin nuna wa mutanen garin nan cewar na san rawar da ba wani mahaluki da ya san.
Alhamdulillah.
Amma kana zuwa kana gaya wa mutane cewar ni mutumin banza ne.
To sai me, wani abu aka faɗa ba daidai ba?
Mayan Fim. Duba da irin nasarun da aka samu a kashi na ɗaya, zango na ɗaya da kuma zango na biyu. Wannan karin zango na uku ya zo muku da sabuwar daban da kuma salo na musamman. Mayan Fim zango na uku.
Wannan gida da za mu buɗe shine zai janyo mana hankalin matasa tsabatan tagarya wanda za su zo wannan gida da za mu gabatar na wannan rawar solo.
Kaga a Legas kusan ni ne ciyaman yanzu.
Na yi ga uku.
Ƙaryarki.
In Allah da na daina.
Kaji wai lahira za mu yi bayani. To a lahira akwai wanda zai je bai yi bayani ba ne.
Mayan Fim zango na salon daban ne, taka lissafin daban ne, buga cacan iyawa ce. Mayan Fim, kamfanin Wonderful Movie Ton suka ɗauki nan muku wannan kata shirin mai suna Mayan Fim zango na uku.
A zo a zuba kiɗa ana rawa, mata na tishka tishka tishka.
Ayye male mana da tangaya. Tangaya ayye lale mana ba tangaya.
Ayye lale irin ta gata na, ayye lale irin ta tangaya. Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Kai muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Assalamu alaikum. Kanin Idi ba shi gidan ne. Muna gani, muna gani, muna kuma sauraro.
Ai celebrity ce.
Kai.
Na.
Ka san me celebrity?
A'a.
Kaga celebrity.
Kaga celebrity.
Kaga celebrity.
Mayan Fim zango na uku. Shiryawa Bashir Girma, mataimakin mai ba da umarni Hamisu Yusuf Ayagi.
Da Allah ya sa a cikin akwai munafukai, sai suka tunzura mu gaba ɗaya, sai muka kama wannan abin da ba kwa so.
Allah ya kashe shi, ya mutu. Asirin ya karye, na dawo gida.
Kai ba arni ba, kai ba ɗan iska ba, haka kun. To na rantse da Allah ɗaya bayan ɗaya ku sai ne muku da dubi wallahi.
Mayan Fim ba da umarni baban nan Suleiman One Boy.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a halin na yanzu, mai magana Gambo Karmami, jihar Kano, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Allah mai girma da ɗaukaka, mahaliccin maganin kowace irin jinya, a yau ma ya kawo mu don ƙara bayyana maganin cutar nan ta HIV. Wasu sukan ce mata larura mai karya garkuwar jiki, wasu sukan ce mata cuta ta alaƙaƙai, wani yanki zaka suna ce mata cuta ta sida, wani gurin kuma sun fi sananta da larurar cutar ƙanjamau. Mu Allah ya sanar da mu maganinta. Wannan asali maganin ga dasa muka yi. Allah cikin ikonsa, in har mutum mai larura ya amfani da maganin, Allah cikin ikonsa, to maganin yana ratsa asalin jininsa da ɓargonsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. Waɗanda Allah ya jarabce su da wannan larura ta HIV tun daga kwana ɗaya har zuwa shekara 20, to ba ma yanke kokwanton magani matuƙar muka ba su. To da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka ba su, Allah cikin ikonsa maganin zai ratsa asalin jikinsu ya kasance garkuwa a tare da su.
Sannan ɓangaren rigakafin cutar HIV, to Allah cikin ikonsa in har mutum ya amfani da wannan maganin a ɓangaren larurar rigakafin HIV, maganin yakan kasancewa rigakafi a tare da shi, da shi da larurar HIV sai dai ji ana tarihin ta cikin yardar Allah. Yaro ko babba wannan Allah ya jarabce su da larurar cutar sikila, duk irin daɗewata da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, Allah cikin ikonsa cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Waɗanda aka haife su da sikila yara ƙanana, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su na sati 4, da yardar Allah maganin yana kasancewa tarihi a tare da su a ɓangaren cutar sikila. Da yardar Allah magani ɗin jiɓe da anani belɗin imajin ɓillati tarihi in gare ma. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Ana neman mu a can idan har buƙatar hakan mata tashi.
Mazauna birnin Kano muna nan a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna garin Gombe muna nan a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Mutanen tarayya Abuja muna nan a Area 1 Afu, muna aiki ranar Juma'a da Asabar kowane sati.
Iye?
Sannan masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi muna amfani da lambobi kamar haka. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi ta WhatsApp muna amfani da lamba kamar haka.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi kala-kala, shi yasa aka yi masa rajista kamar haka. Ga sunan turmus, ga shi nan kamar haka. Certificate.
Haba kai kuwa, certificate ake cewa, wani irin turanci ne haka ke?
Eh, certificate. Kware kuwa.
A'a to.
Certificate.
Ilu mayan fim.
Wannan ya kamata mu dan sami irin wannan saboda harkoki irin na rayuwa. Ko baka gane ba. Dan wani lokaci da abin da ka sani na rayuwar duniya ne. To sai kana kulawa da shi.
Dama da Allah dan Allah. Abin da ya sa muka biyo da kai ta nan.
Yawwa.
Akwai wata magana da take damuna.
To.
Saboda haka.
Na maganar kama min shago ba?
Ba wani ka magana kama shago. Ka yi haƙuri a wannan rufa ba dai zuba take ba. Ka gane? In ka daure eh mana.
Ina fama da dukan
Saboda haka ina so ka gane in mutane na sun taru.
Wannan gaskiya ne.
Ni zan zama ciyama. Ka gane a tafiyan nan.
Ba ka
Ilima sai a rabu da shi. Ka gane?
Ai ban gane kamar ba ka da kyamara ba ka da komai ka zama ciyama. Ya za ka zama ciyama?
Kai sai ka zama sakatare.
Akan wani dalili? Wannan shine sakatare, ka san Bahaushe da neman sauƙin kalma. Sakatare idan ka sa katako ko ka sa itace akan hanya sai kuma ka zauna sai ka tare kowa ba wanda zai wuce. Wannan shine abin da ake nufi. Kuma maganar ilu, ili daman wannan mu rabu da shi mu bar shi can da yan da malbo. Yan kiɗan kwalan kwalma masu kiɗan kwaraken mu bar su da ilu. Mu nan rawa ce tsantsa, harka ce ta zamani. Amma maganar wai ka ce in zo in bi ka ban ga dalili ba. Na ebo yan industry, yan fim na taho da su in zo in bi ka ba zai yiwu ba.
Ai na garawa ce ni
Wannan tsamiyar ban ganta a kunu ba, ban ga dalili ba. Ai na gaya ma.
Dole dai haƙuri ya kama.
Yanzu a'a, kaga ka yi haƙurin na zama ciyaman ɗin.
A ƙarya kake yi. Ai ban ga dalilin da zan zo. Ni nake da rawa, ni nake da kayan ɗaukar kyamara, ni na zo da kayan aikin ranka ta na tara komai, na mallaki komai. Haka kawai kuma in zo in ɗauki girma in baka, wannan ba zai yiwu ba. Dole in kana son girma sai ka tara kayan da ya kamata girma ya bi ka. Wannan ita ce magana.
Wani raye kake magana kan fuka abin nan fa?
Kana da rawar kai, abin da baka kai baka ce ka kai. Wannan rawar kai ce. Baka da gashin wance kace sai kai kitso irin nata. Wannan shine magana.
To ɓangaren rawa fa.
Kuma sai a da kai?
Ɓangaren rawa fa.
Rawar kai?
Eh mana.
Rawar kai?
Rawa
In dai rawar ce ma baka kai na rawa ba. Yanda ka san ka tantanwa haka nake. Idan na soma rawa wani lokaci ko muciya bata kai ni juyi. Ya kamata ka san wannan.
Ka gane lallaba ka nake. Ka ban mun ciyaman ɗin nan. Ka gane? Kuma gaskiya in ka ce kuma kaga wallahi in baka ban mu ba za mu yi competition na rawa da kai, Allah ka in baka kunya.
Ka ji gurin da nake so a zo. Yanzu misali, tunda ka ce haka.
Rawa.
Eh, tunda ka ce haka maganar rawa kake yi. Ka san backslide?
Eh.
Ko ka san jacuzzi? Ka san wacce rawa ce jacuzzi? Ko ka san ilimantani? Kai baka san ilimantani ba. To bulkumi ne kai, baka san komai ba. Rawa baka san ta ba, sai dai ka mai da hankali rawa ta san ka. Maganar gasa kuma Allah ya kai mu ranar kallo. Jama'a za su sha kallo. Wannan ita ce magana. Amma maganar ka ce na janye, kowa da haɓarsa zai yi tagumi. Kai ka fito ni na fito. Yanzu misali, ba rawa kake magana ba, tsaya ka sa idonka da kaifin basira. In dai rawa ce. Rawa nake, kana ganin ta?
Na gani.
Tana kafaɗa ta. Kai kafaɗa nan. Banda kafaɗa sai in maka rawa da kunnen dama, na hagun bai san an yi ba. Ko in maka rawar ido, ɗayan bai san an yi ba. Zan maka rawa da haƙorin gaba, da shi na bai sani ba. Ko in maka rawar harshe, leɓatu na bai san an yi ba. Ko in maka rawar kafaɗa ta ta baya, na haƙarƙari na bai san an yi ba. Zan ma rawar cinya, gwiwa ta bata san an yi ba. Kai baka san rawa ba. Duk rawa ce.
Kar ka ja mun matsala ma.
Kai kafaɗan nan bulkumi.
Ni za ka yi wa haka to billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun competition da kai. In yaso da ni da kai na ce kar ka faɗi sunayen rawaye. The Corpsman, salamu alaikum maza da mata, yara da manya. Saboda haka ga ɗan wani abu da muka zo wannan gari namu. Suna mana kallon ba wayayyu ba saboda irin harkoki na rawar gala da muke yi da kuma fim da muke yi. Saboda haka sai su zo su dinka mana wa'azi da sauran wasu abubuwa, ba za mu ci gaba da sauransu. Nace to bari mu updating.
Yes.
Yawa mu sake sabon abu mu dago, domin haka sai muka gayyato Cil'a gashi ka gama lafiya.
Ka gama lafiya.
Eh, baka dai. Kuna gani na fa nake jin ban fa sallah azhar ba ma.
Wannan gaskiya ne.
To amma zan hada sai in hada da isha da rago kawai gaba ɗaya koya.
Dama haka ka san da yake mun rarraba. Wasu sun yi, wasu kuma ai musu uzuri, ko ba haka ba?
Ni ai mun uzuri.
Yawa to
saboda haka zan hada gaba ɗaya tun da kan azhar zuwa isha.
Wannan gaskiya ne.
Ni ma ai mun gaskiya.
saboda haka Eh, ai kai baka yi wanka ba.
Daman kai kula cikin uzuri kake.
Yawa. Alwala ma baka da to shikenan dai jama'a bakan ku dai. Saboda haka sai muka saboda gayyato wannan sunanka.
Suna ko ka ce min producer, ko ka ce min lightina, ko ka ce min executive producer, ko ka ce min DC1.
DC1.
DC1. Na gode, na gode.
Haka muka gayyato DC1 domin mu daɗa yin objective ɗin abin, mu sake bunƙasa abin saboda ci gaba da muka yi, muka haɗu da manyan jarumansa ya zo, mu dama ba mu gama wayewa ba, ya zo yake ɗan daɗa wayar da mu saboda wancan ilu da yake ɗan zuwa da wasu abubuwa, shine muka gayyato shi. In ya zo sai a zo a jone a daɗa wayar da shi shi ma. Saboda haka za mu gabatar da DC1.
Na gode. A daidai wannan lokaci ya kamata ni DC1 na yi bayani. Wannan DC1 abin da take nufi shine wannan D director, sannan D dollar, sannan D diamond.
Diamond.
Saboda haka ya kamata kafin na ce wani abu DC, mu wani lokaci sai mu kwana muna magana. Ka san mu yaƙin ruwan ya samu sakaina.
Sai zuba.
Na gode. Ka gama zan miƙa lasifika wato latarho a hannun Malam Akaramakallahu.
Na gode. Na manta ban yi muku bayanin me C take nufi ba. C tana nufin sele. Sannan one kuma tana nufin wanda babu kamar sa lamba ɗaya kenan.
Wonderful ba?
One in town, one in nation, one in city. Na gode. Ka gama lafiya.
To. Yan ka daɗe in dai a radun Allah.
Kai ban ga abin da zaka ce ba.
Ɗan Fulani ne a radun Allah in dai
Kai da ya kamata idan kai magana riga kun tatsi nono.
In dai kana garin nan shanu na sai sun ƙare.
Yawwa, to na gode.
A radun Allah.
Wannan gaskiya ne.
Za ka sha.
Kuma shekaran jiya baka kyauta min ba. Na ce a tatso kindirmo yayi kauri a dafa shi a aiko min, sai ka aiko min da madara tsala.
Wallahi jakan ne ba su Ai na jiya ma nonon jaka ka ɗirka a radu.
Ban gane jakan ne ba ta haihu ba. Nonon jaka na sha?
Ai kyakkyawa ce za ganta.
To sai kai amai saboda taurin kai ka san
A'a, kar kai amai.
A'a, ai karka kai ma ka sha ludayinka huɗu.
Ni da taurin kai ne da
Mun sha nonon jaka.
Kun sha daɗi.
Ni na ma ban sha ba.
Idan ka tatsi na shanu jibi da Allah ka turo Juma ta kamu.
To Sai dai in kawo da kaina.
Ka turo Jume. Juma dai.
Ta hanci na sha nono.
Tana da hankali Jume.
Ya mahaukaciya ce.
Da Allah ina da buƙata da Allah saboda ina da wasu mutane kamar jiya Marara da mai shadda, saboda haka da Allah an samu nonon jaka.
Na gode! Na gode! Na gode.
Saboda haka ina so da Allah ya mun jarka guda in samu kai musu.
Wannan gaskiya ne.
Araba ce wannan mai Ni kalmar ina zuwa birni yawa saboda haka
Eh, wannan gaskiya ne. Lokacin da ka shiga birni ka je wa Rarara da nonon jaka. Na gode ma, na gode.
Saboda haka Kware kuwa, saboda haka za mu gabatar da Malam Sil'a saboda a ɗan
Ai ko zai naɗa.
A gama lafiya.
tahe
A gama lafiya. A gama lafiya.
Muna shan duka kan da sama, ba shakka dukan yayi yawa don mun rasa wanne za mu tare. Muna shan duka kan da sama.
Ba shakka dukan yayi yawa har mun rasa wanne za mu tare.
Da fara da sunan mai rahama, wani sarkin nan mai hikima, a cikin hikimar yayi kan da sama.
A cikin hikimar yayi kas da sama.
Sarki Allahu ka ban dama, a yau wata waƙa zan soma, suna daga farko har na gama, in yau daidai babu kuskure. Muna shan duka kan da sama.
Ba shakka dukan yayi yawa har mun rasa wanne za mu tare.
Salati ya Allah ka daɗa ga mai haƙurin nan da bai faɗa, mai fadar nan ta gani ta faɗa.
Mai fadar nan ta gani ta faɗa.
Ya fi Adam wa ma za ya haɗa, kai Allah wallahi na faɗa, duk duniya kabba wani ɗa ya annabi bin Allah ya kware. Muna shan duka kan da sama.
Ba shakka dukan yayi yawa har mun rasa wanne za mu tare.
A salatin nan Allah da kake, kasa da sahabbai wanda suke biyayyar annabiyinta suke.
Biyayyar annabiyinta suke.
Sa'alaye ahalin gaske, ahalin ma'aiki da su nake, yan gidan ma'aiki san ku nake, wanda ya so ku shine zai haure. Muna shan duka kan da sama.
Ba shakka dukan yayi yawa har mun rasa wanne za mu tare.
A nan ne zan fara baituka kuma in jajantawa talaka mai saurare in gaya maka.
Muna shan duka kas da sama.
Ana cin ɗan banzan duka, yau mun zama tamkar mai hauka, duka a kafa, duka aka kuma mun rasa wanne za mu tare. Muna shan duka kan da sama.
Ba shakka dukan yayi yawa har mun rasa wanne za mu tare.
Duka hannu, duka a kafa, zafin dukan ya canza sufa, don ko na sa sabuwar tufa.
Muna shan duka kas da sama.
Ba ta yi min kyau kai dai a rufa, wallahi abin ya fa zafafa, kai na zafi kamar an dafa, ji nake kamar kan za ya cire. Ina shan duka kan da sama.
Ba shakka dukan yayi yawa har mun rasa wanne za mu tare.
Duka a ƙasa, duka a sama, ba daɗi harbin kudan zuma, akan gyambo babbar rigima.
Muna shan duka kas da sama.
Domin kuwa mutum zai iya suma, ballantana ma na kunama, ta samu kan gyambanta kuma inda ƙarar kwana sai a ware. Muna shan duka kan da sama.
Ba shakka dukan yayi yawa har mun rasa wanne za mu tare.
Ma'ana talakawan Najeriya, wallahi Allah mun gajiya, saboda muna cin bakar wuya.
Muna shan duka kas da sama.
Kullum kuka babu dariya, shugabanni ku za ku tausaya, dan Allah mun yi magiya, matsalar da muke ciki za ku tare. Muna shan duka kan da sama.
Ba shakka dukan yayi yawa har mun rasa wanne za mu tare.
Washi dukan wanne za mu tare, akwai matsala Allah ka tsare, lokaci yana neman ya kure.
Muna shan duka kas da sama.
Ga samari na son si aure, ka san aure sai an jure, ga Babu tasa an sare, ba komai Allah zai hore. Muna shan duka kan da sama.
Ba shakka dukan yayi yawa har mun rasa wanne za mu tare.
Ba shakka dukan yayi yawa, da idan ka gani gwanin sha'awa, jikina bulbul ba yunwa.
Muna shan duka kas da sama.
Abincin ci na kyakkyawa, rayis ba na cin mai tsakuwa, yanzu mai tsakuwan sai da kokawa. Nake samu in ci dan na tare. Ina shan duka kan da sama. Allah ka raba mu da yunwa dan sai da na Rasulullahi. Oh oh.
Rigima ta kai rigima.
Kuma.
Rigima ta kai rigima.
To fa.
Rigima ta kai rigima.
Ku raba.
Rigima ta kai rigima.
Aha.
Rigima ta kai rigima.
Dawa.
Rigima ta kai rigima.
Wai da ni.
Rigima ta kai rigima.
To fa.
Rigima ta kai rigima.
Ko ina famar rigima.
Malam cilla kai da suwa.
Ya maza man da kokawa bana ni da talauci babu shiri.
Kai ƙyale wannan dan akuyar.
Ilu mayan fim.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi, kamar sanyin jiki ko sanyin ƙashi tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin matsalolin jinnu, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Jama'a mu sani, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Allah bai saukar da wata cuta ba face sai da ya haɗa mata da magani. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri, a Baganaram daidai junction na gidan yashi. A jihar Kano muna gadon kaya cikin Shayi Plaza, shago mai namba 85 saman Beni. A jihar Sokoto muna Emir Yahya Road cikin Wadata Plaza. Sannan muna tura magani a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Ilu mayan fim. Baya jin magana, Ilu me taso fitina mayan fim. Lallai ya ɗaukaka shine burin Ilu ɗan fim.
Shewa makwantar kowa ka yi ka iya ka huta. Shewa.
Mugu ya.
Wallahi normal.
Mugu.
Shewa.
Nanaye nake so in shiga.
Nanaye kuma kai da kake mana faɗa mu daina leƙa gidan gala ya kawo zancen nanaye kuma.
Mariya nake so in samu. In yi baro.
Mariya.
Aure! Na gaya ma, aure zan yi, in zama mutum kaman kowa, in gina ɗaki, in sa mace a ciki, ba mai zuwa ya tayar min da hankali domin matata ce. Aure nake so in yi.
Ai, normal, to yanzu ya kake so a yi?
Iya kunya ma nake ji wai ni zan yi aike zuwa wajen budurwa. Abin da nake so a yi shine mugu, ka san duk sanin ɗalibi baya wuce malaminsa. Aikenka nake so ka je wajenta, amma ka sanyata murya, ka rage barazana, ka rage zara ido, ka je ka same ta tamkar bawa ya zo wajen sarauniya. Ka ce mata ina son ta, ta yi dace. Mugu, abin yana ban kunya matuƙa da gaske, wai ni ne wai nake wai soyayya. Ka je ka gaya mata mugu don kwanciyar hankali na ita ce taku gabaki ɗaya. Mugu, in ka ta yadda ka taho da ita, in ba ta yadda ba kuma ka ƙyale ta ta sha shagalinta. Amma ni dai abin da nake so ka gaya mata, ka ce mata ina son ta a karo na farko da wannan baƙin leɓen nawa ya ambata ina so.
An gama.
Wai so, so, ƙauna, lobayya. Anya ko yarinyar nan ma in na je ƙofar gidansu ta fito zan iya tsayuwa, guduwa zan yi. Ina sha ta ganni. Ba wani abu amma kai rayuwa ke. Ku yi haƙuri fa, ku yi haƙuri, soyayya ce, ƙauna ce, lobayya ce. Soyayya wai, to ni na taɓa zaton ma wai zan yi soyayya da mai zani.
Kana training ne? Ana ta jin daɗi, kai dai baka gajiya, kullum cikin tsalle-tsalle kake.
Abin da nake gaya miki, saboda za mu shiga Turai, wannan abun ba wai nan Najeriya kaɗai muke wa abun nan ba fa. Kin gane?
Eh.
Ba wai a Najeriya kaɗai muke so mu yi wannan abu, muna so tafiyar mu ta tafi har zuwa Turai. Mu je wajen manyan mawaƙa, kin gane? Mu haɗu da su, su Fifsa Kwaye, su wane ne da ake faɗe wayannan mawaƙan na Turai, mu haɗu da su mu gwabza.
Lallai kam.
Saboda kin san komai na rayuwa sai ka yi update.
Gaskiya ne.
Shine magana ai.
Ni dai yanzu ba wannan ba. Wallahi sako na ɗan kawo ne akan matsalar nan da aka ɗan samu. Ina jin ka san Amina.
Wani abu ne ya faru?
Aminan nan da suka ɗan samu matsala da Ilu.
Ina jin.
To shine sai ta aiko ni akan cewa dan Allah in same ka, ka san ta je wurin shi, ka san halin mutumin ka. Shine ta ɗan aiko ni in zo akan cewa dan Allah ya za a yi a ɗan dawo da ita cikin abin nan.
Da Allah ni ca nake ma wani abu ne da Allah. Da Allah ki mantar da shi da Allah. Kawai kin gane ka zo in sabanta mata audition kawai.
To, amma baka tunanin Ilu ya sani akwai matsala?
To ina ruwan waye wai Ilu? Wai mene ne da Allah? Kin gani fa akan wannan fa za mu iya raba ƙungiya da shi wallahi. So 10 ina koya man rawa baya iya daukewa. Kawai shikenan kuma sai a dinka wani wahalar da kai.
Ha ba da Allah, ba wani zancen wani abun.
Yanzu in ce mata ta zo.
Ta zo kawai in sabanta mata audition kawai.
Na gode.
A ba matsala.
Bari in je in gaya mata.
To ba komai.
Za mu zo.
Aha. Duk yi wa kai ne. Ho ha. Allah. Irin rawan na tamakar da yake haka. Hai.
Saƙo ne daga Kushewa ya aiko a gaya miki cewa yana son ya haɗu da ke don duniyar ki ke lalle ta haskaka, kin gane, kin riga kin yi barewa. Don haka ki same shi kawai majalisa.
Me zai hana?
Okay.
Ga ilima fim ya tattara 'yan mata, ya tattara samari. Baya jin magana.
Habiba, na turo saƙo, amma ban ji amsa daga bakinsa ba. Hakan ce ta nuna min cewa amsar da ta fito daga bakinki ba mai daɗi ba ce, tun da ya kasa gaya mu. Shi ne na zo kunnuwa na su jiye mu.
Kaga, ni fa gaskiya akwai wanda nake so nake ƙauna a cikin zuciyata.
Kada ki wasa da wuta, saboda in kika taɓa ta za ta ƙona ki. Menene laifina don na ce ina son ki? Shi wanda kike so fi na yayi, to duk wanda ke so ma ba na buƙatar saninsa, ko da ɗan mai unguwar garin nan ne. Irin kirkisa. Don Allah Habiba, matsuwa da takura, rashin sakewa da fargaba, gami ga kunci ga juyayi, sukan iya takura zuciyar ma'abocin soyayya wanda ya tsinci kansa kamata yana so ba a sansa. Ki ɗauka cewa kin shirya soyayyar dole. Ina son ki ko baki ce ke kina so na ba, ina son ki ko ba kya so na. Na baki lafiya, yi mafarki na.
To kun ga Ilu baya To amma ba zai hana mu ɗan sa ɗan kiɗa da za mu ɗan rahazan
Gaskiya ne. Warwasa ɗan yi rahaza. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Muna ta wasan gada, ga maza ga mata ku farfato mai wasa.
Yare iye nanaye muna ta wasan gada. Ga maza ga mata ku farfato mai wasa.
Farko na yi sallama gunkuwa, na zo dandali a domin ku. Mata har maza ina son ku, wasan gada me yi ba zurku. Murnar shekara muke yi ta dawo, wannan dandali ana tafi kacaralle a filin wasa.
Yare iye nanaye muna ta wasan gada. Ga maza ga mata ku farfato mai wasa. Na zo Aisha zan taka. Ko in ce sarauniyar mata. Ga wani ya taho da 'yar mota.
Allah, da Allah, kuka san me ya faru da Allah?
Hi muna sa haka sauri, hi muna haka sauri, ka ji ba hawa.
A'a, ku saurara. Ai aka yi
Ya aka yi? Kuka san bakin cikin da na zo mana da shi?
Ai ba ni kaɗai abin ya faru ba.
Me yake faruwa?
Me ya faru?
Wai wannan mai unguwa babana wai kirikiri wai filin da muka ce za a gina ɗin a gidan gala. Wai ya zo ya ce wai ya soke ba za a yi ba.
Hi ba hili na ba.
Da me?
Hi ba na ba
Gaya musu.
To ka san me ya faru?
Hi me ya faru?
Da na tsalle na samu rauninsa da na daka sai.
Ai daidai.
Ai daidai.
Mun ji daɗin haka.
Ai daidai.
Wani ko anya kuwa anya babana mai gari ko bai raina babana a kakansa ba.
Wa sani.
Me yasa kace haka?
To ai gani da kawai kai tsaye na tashi mu abu kai tsaye kawai nake
Gaskiya fa.
Kila hi baya
Haka yake.
Kai ai a kai wace waƙa kuke ji?
Ga ta nan.
Waka baban gida ko? Waka baban gida ba ce. Kai wallahi a tsaya da ke zami wallahi.
Eh dama ita ba ce ba.
Wannan bakon zami.
Ga maza ga mata ku farfato
Abdullahi gani ga Zainabu. Mai kyawun ɗabi'a ta iya zance. Yau a cikin mata na ce ta yi zarce. Ga ta da ɗan tsayi fara a taƙaice.
Malar da bibiyayya ka ji daɗi. Wannan dandali yana burge masoya a ranar wasa. Ayyan yara iye nanaye muna ta wasan gada. Ga maza ga mata ku farfato mai wasa.
Rerere yalla dandashi muna ta wasan mu maza da mata. Kai yan garin mu sun iya waƙar gada.
Rerere yalla dandashi muna ta wasan mu yau maza da mata. Kai yan garin mu sun iya waƙar gada.
Ga wata 'yar Fulani ta zo kiwo, tunda na ganki babu ni ba wayo. Gani gare ki sai kiyo oyo oyo, to ki biyo ni 'yar Fulani. Wasan gada na iya ne a dandalin mata.
Rerere yalla dandashi muna ta wasan mu yau maza da mata. Kai yan garin mu sun iya waƙar gada. Na ce 'yan samari mata mataka. Murnar shekara muke ba shakka. Baban gida.
Ilu mayan fim.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, jihar Kano. Amma wanda aka fi sani da ɗan Borno. Allah makaɗaici mai rinjaye ya sanar da mu maganin cutar nan ta HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Kawo yanzu sun karkata akan cewa ba maganinta, sai dai a sha wanda za ta kwanta. To mu Allah ya sanar da mu shi. Sakamakon gada da muka yi a wurin iyayenmu, har ma muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da malamanmu. Wanda aka ce wani akasi ya haɗu da wannan larura ko kuma asali ma ya gaje ta, to da yardar Allah matuƙar muka bashi magani yana rabuwa da ita, cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Shi kuma wannan ɓangare ne na masu cutar sikila. Tsakanin namiji ko mace, in dai mai larurar sikila ya yi amfani da wannan maganin, da yardar Allah ko haifansa aka yi da sikila, maganin yana ratsa asalin ɓargonsa da jininsa, kaga yana rabuwa da ita. Ita ce idan mutum ya kamu da ita, za a ce masa inda wato har ma ka ji ya ce wato kiliya, alama alhalin kiliya su ne. To matuƙar muka bashi ɗa'an and ɗiɗi and tati and nai and joy, to da yardar Allah ko gadar larura yayi, za ka ga yana rabuwa da ita cikin yardar Allah.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna birnin Kano, sai su same mu a Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna birnin Maiduguri, muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Askar. Sannan albishirinku mutanen Dambuwarat da ke birnin Maiduguri. Muna bakin kasuwa na Dambuwarat. Muna aiki ranar Litinin da Talata na kowane sati a bakin kasuwa. Sannan mazauna jihar Gombe, muna garin Billiri, unguwar Bishiya. Muna aiki ranar Juma'a da Asabar na kowane sati. Mazauna ƙasar Chadi sai su samu wakilinmu Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi, JD Assembly. Muna da sahalewar hukumomi daban-daban. Hakan ne ma yasa aka yi mana rigista na shaidar maganin yana yi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba, albishirinku mutanen duniya. Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani, nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Ilu mayan fim.
Da ba cirawa barka, kaka a dandalin kai.
A wara si ban si wani sharbu harab. Kai!
Wai waye ne?
Dan Allah, kai baka gane shi ba? Kai baka gane shi ba?
Wallahi ban gane shi ba.
Ko ido na ne? Ba Samir ba ne dan fim?
Ina jin sai aka yi yato.
Me ka haka ƙauyen mu Samir?
Gidan Malam Ino na zo.
Ai babanmu ne, gidanmu ka zo.
Babansa ne wallahi.
Babanka kuma?
Dama ka san babanmu?
Saboda ruku'u za ga ya dan tankwara shi fa.
Dama ka san babanmu?
Kana nufin to ina kai ma dan uwa ne kenan. To ya aka yi ba damuwa.
Ina ta neman inda yan fim suke, ashe ka san gidanmu? Dan to shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Ko abokina?
A gaskiya sosai.
Ya za a kai mana hanya mu shiga fim?
Fim?
Eh.
Za ka iya kuwa?
Kai, dressing ɗinsa fa.
To ba matsala.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Wannan auren da ke gani an kashe maciji ne ba a sare masa kai ba.
Ka taimake ni ka ji tausayina. Ka bar ni na auri wanda nake so. Wallahi zan iya mutuwa idan har ban aure Anwar ba.
Tun daga ranar auren su Diwan zan fara jefa musu in ciki da tashin hankali a gidansu.
To wallahi barka ji in gaya maka, kai tsararo ba kai sabo wallahi.
Ina guje maka fushin Ubangiji wallahi.
A day after day, when the sorrow is now being to be surrounded, there is no retreat and no surrender. Action will be filtered. Action will be surrendered. Action will be all close to the meltdown.
Kake rufe nan, ba a rufe nan ai. Ba a rufe nan. A'a, kake rufe na ce. Ki danne daga nan, ki bar nan a buɗe.
Wallahi Umma na zaga ko ina ban samu komai ba.
Dole ki nemo mana kuɗi a gidan nan. Me amfanin surar da Allah ya miki jeki? Ai kin san su mazan ko? Wato a duniyar nan su dai su ga mace ta matse nan gaban yadda kika bashi, kakki sa mayafi akai. Ki dinga juyi suna girgiza, kina juyawa suna girgiza. Ka ji ragon maza, wannan abin da ka sato har nawa yake? Ko ni zan iya satar wannan, fiye da wannan zan iya satar wa'annan kuɗin ma, kuma in wanye tsaf. Kai ƙaramin ƙwaro ne wallahi, in dai haka ne, ƙaramin ƙwaro ne kai. A burin motar ka ɗau bindiga ne har saki mai gida. Allah ka rata ya gina daidai alaji.
Matata. Having instruction from the way on down the land, there is no being instead. Matata ce. Wonderful movie turn present to the blockbuster movie on World Series. Matata ce.
What? Aure hajiya?
Kwarai kuwa.
Ko da Hasina?
Wannan shashanci ne, wannan rashin hankali ne. An hana ni in tunkare shi in gaya masa wannan abun ba zai yi ba.
Ka cika mutum. Ta yaya yarinyar da take yadda da kowa, yarinyar da ta yadda za ta aure ka, amma ka buɗe baki ka ce baka son ta? Wannan ai budurci ne da zalunci.
Kada ka ƙara alakanta soyayya tsakanina da wannan yarinya. Kamar yadda na gaya ma ba na santa kuma ba zan aure ta ba.
Umar ne fa, lalle ka cika butulu.
Yanzu har kina da ƙarfin gwiwar da zaki iya shan gaba na ki gaya min wannan maganar?
Ya haramta ne?
Mata ta ce. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Maza ku garzaya sai ku neme shi. Kano Hausa TV. Stay tuned, she will be a wonderful lady. Stay tuned, there's no the consequences, but at the end, this is the beginning from the top to the bottom. Mata ta ce. Producer Bashir Girma and directed by Baban Suleiman One Boy. Mata ta ce.
Ni a tarihin duniya ban taba jin inda ya mace take wahal da mutum ba sai tana budurwa. Amma ka auri yarinya kuma tana wahal da kai fi sabilillahi, kuma ba za ka sake ta ba.
A'a, ba haka za a yi.
Wai duk kwakwazon da kake da kiwon da kake na kayi yawon duniya, kayi yawon buɗe ido, amma baka san dabarar da za ka yi ka gyara al'amuranka ba.
Wai me isa aka samu ake samun matsaloli a aure ne?
Su mata zuma ne sai da wuta.
Bari in gaya maka, wallahi duk wanda ya shiga tsakanin miji da mata wallahi mahaukaci ne. Idan gida da hankali bai shiga tsakanin miji da mata ba.
Na fuka me haɗin ki da mijina?
Ko ka sha kanshi.
Aure na fa ba mutuwa yi ba.
Dan mu za mu kai auren.
Dama tun can ba na son sa.
Alhamdulillah.
Au murna ma kake yi?
Sai bango ya tsage, kadangare kan fada ana wata ga wata.
Miye matsayin yata a wurin?
Ga mijinki can yana kira na in je mu sha soyayya.
Ba ni kuɗin na gani ina.
Wannan ƙawata da nake gaya maka za ta zo daga Yobe, ta kira ni ta ce za ta zo, kuma kaga dai a nan za ta sauka.
Ta zo mana, idan ta zo yanzu idan ta faɗin nan ina ta ƙorafin na zo yanzu zan koma yanzu, in tana nan kuma fa ta kuma ku hira.
Zan ga uban da zai hana ya aure ta. Ke mu rashin mutunci gaban ka bashi ba baya ba.
Kai dakata. Banda abinka dan Allah dan Annabi, kana son matar ka, matar kana son ka, kuna zaman lafiya, me ya kai ka ɗauko wata maganan aure ka ce zaka ƙara aure?
Kishiya? Kun kanwaci?
Kowa gidansa ai sarki ne, in ba gaɗa ba gaji ka. Kunguris kan kusu wai amma mai da mai ɗaya sata. Kowa ba gida gida ya bashi, kuma ba a yi wa asara guda. Ƙanwata, kishiyata, ƙanwata, kishiyata.
Ko da ma fa ni Aisha so ne a ce kai ka aure ta.
Haba Abbas.
Na rantse da girman Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa.
Yanzu dan zaka waya da mu sai ka tashi da tsohon daren nan ka shiga ban ɗaki.
Ku kalli wannan sabon shirin mai cike da abin mamaki, abin ban haushi, gami da abin al'ajabi. Ƙanwata, kishiyata.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mace akwai haƙoƙon mijinta a kanta, namiji akwai haƙoƙon matarsa.
Ya yaudare ni. Gaskiya ba ta sako ba. Ni watan mu nawa da aure har zai ce ya gano wata, wai watan ma wai Khadija kan wata.
Kanwaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke ma zaki wani har?
Allah ya zaba mana mafi alkhairi.
Katafaren kamfanin nan mai suna Kowa Ya Fi Film Production su suka yi tsayin daka don kawo maku wannan sabon shirin. Labari Sani A. Kaita, producer Aminu A. A. Shama Boy, executive producer Aliyu Muhammad, Kowa Ya Bi, director Baban nan Suleiman Wambo. Kanwata, kishiyata.
Ta so fitina lallai ya ɗaukaka shine burin Ili ɗan fim. Ilimayen fim, ga ilimayen fim, ya tattara 'yan mata, ya tattara samari,